To masu kallo, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke kalla yanzu haka kai tsaye, a hidimar zagayen gari ta fara kankama a garin Funtuwa da ke jihar Katsina. Kuma gashi nan yanzu haka musulmi mabiya fahimtar ɗariƙar a ɗariƙu daban-daban sun fara haɗuwa domin gudanar da wannan a zagaye na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke yi domin tunawa da murnar samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shiri na zuwa muku ne sakamakon ɗaukar nauyin Alhaji Abdul Jabbar Suraja Guga, garkuwar matasan Hausa, shugaban gidauniyar Guga Global Foundation. To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe a yayin kawo muku wannan shiri kai tsaye. Ga dai tafiya nan ana ci gaba da gudanar da zagaye kamar yadda kuke gani cikin kwanciyar hankali. Da fatan kuna jin daɗin yadda muke kawo muku wannan shiri kai tsaye. Kar ku shafa'a, kuna tare da Funtuwa Online TV kai tsaye a wannan shiri na kai tsaye da muke kawo muku na zagayen maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shugaban gidauniyar Guga Global Foundation Alhaji Abdul Suraja Guga ya ɗauki nauyin kawo muku shi kai tsaye. Kuma gashi nan kamar yadda masu kallon mu za ku iya shaidawa, a zagaye na tafiya yadda ya kankama kamar yadda aka tsara. To masu kallo dai, kamar yadda kuke kalla yanzu haka gashi nan a zagayen maulidi na ci gaba da gudana a cikin garin Funtuwa lami lafiya, kuma alhamdulillahi komai na wakana cikin natsuwa kamar yadda za ku iya kalla, kuma al'amura na tafiya yadda aka tsara su. Wannan zagaye wanda ɗariƙu daban-daban na garin Funtuwa da ma duniya gaba ɗaya suke gudanarwa domin tunawa da samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shiri yana zuwa ne sakamakon ɗaukar nauyin a gidauniyar Guga Global Foundation, ko in ce Alhaji Abdul Suraja Guga, shugaban gidauniyar Guga Global Foundation. Allah ya saka masa da alkhairi. To nan dai kamar yadda kuke kalla tsakiyar garin Funtuwa ne, a inda muke kawo muku shiri kai tsaye akan a zagayen maulidi da ake gudanarwa a garin Funtuwa, wanda gidauniyar Guga Global, ko in ce shugaban gidauniyar Guga Global Foundation Alhaji Abdul Jabbar Surajo Guga ya ɗauki nauyin kawo muku kai tsaye, wanda ke gudana yanzu haka a nan garin Funtuwa. To ku ci gaba da kallo, gashi nan dai a zagaye na ta tafiya kamar yadda aka tsara, kuma za ku iya kallon mu, kuna kallon mu kai tsaye daga nan a Funtuwa Online TV kai tsaye. To masu kallo kai tsaye, kar ku shafa'a, kuna tare da Funtuwa Online TV, kuma muna kawo muku wannan shiri ne daga nan Funtuwa Online TV ƙarƙashin ɗaukar nauyin Alhaji Abdul Surajo Guga, insha Allahu a wannan kafa. To gashi nan dai zagaye na ta tafiya a cikin natsuwa kamar yadda kuke masu kallo za su iya kalla. Garin Funtuwa kenan ana ci gaba da gudanar da zagayen a maulidin fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗariƙar a ɗariƙu daban-daban, musulmi mabiya mazhabin sufanci ɗariƙu daban-daban a suke saba gudanarwa a kowace shekara a cikin kowane watan Rabi'u Awwal. Kuma gashi nan abu na tafiya yanda aka tsara, alhamdulillah. Gashi nan dai dubban jama'a dai suna ci gaba da halarta, kuma abun na ci gaba da tafiya yanda aka tsara shi. Muna fatan masu kallon mu na jin daɗin yanda muke kawo wannan shiri kai tsaye.
Kuma shirin na zuwa muku ne a bisa ɗaukar nauyin Alhaji Abdul Jabbar Surajo Guga, garkuwar matasan Hausa. To masu kallo, kar ku shafa'a, kuna tare da Funtuwa Online TV kai tsaye, kuma wannan shiri na zuwa muku ne daga Funtuwa Online TV a radio, wanda ake gudanar da zagayen maulidi wanda musulmi mabiya a ɗariƙu daban-daban suke gudanarwa a garin Funtuwa. Kuma gashi nan abu na gudana kamar yadda kuke gani, kamar yadda aka saba a kowace shekara. Kuma ga abin nan, ga zagayen na gudana a cikin natsuwa da kwanciyar hankali kamar yadda masu kallo za su iya shaidawa. Kai tsaye Funtuwa Online TV ke kawo wannan shiri, kuma shirin na zuwa ne bisa ɗaukar nauyin shugaban, ko in ce bisa ɗaukar nauyin Alhaji Abdul Suraja Guga a garkuwan matasan Hausa. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Za mu ɗan yi shiru, ku ci gaba da kalla kai tsaye. Za mu kawo muku a wainar da ake toyawa kai tsaye tun daga farkon wannan zagaye har zuwa abin da ya sawwaka, insha Allahu. To zagayen maulidi kenan da ke gudana yanzu haka kai tsaye a garin Funtuwa, wanda ƙungiyoyin ɗariƙu daban-daban suke gudanarwa a duk shekara. Yau ma gashi a watan Rabi'u Awal, gashi yanzu kamar yadda kuke kalla ana gudanar da wannan zagaye kamar yadda aka saba a duk ƙarshen shekara, ko in ce, sorry, a duk watan Rabi'u Awal na kowace shekara. To muna fatan masu kallon mu na jin daɗin yadda muke kawo wannan shiri kai tsaye. Kuma shirin na zuwa ne Alhaji Abdul Jabbar Suraja Guga, garkuwan matasan Hausa, kamar yadda kuke kalla. To muna fatan masu kallon mu na jin daɗin yadda muke kawo shirin nan kai tsaye kamar yadda kuke kalla. Wannan shiri na zuwa muku ne daga nan Funtuwa Online TV. Sorry jama'a, sai ku gafarce mu sakamakon matsalar da aka dan samu. Shirin na zuwa muku ne kai tsaye bisa ɗaukar nauyin shugaban gidauniyar Guga Global Foundation, Alhaji Abdul Jabbar Surajo Guga. To shirin da ya Funtuwa Online TV ke kawo muku shi kai tsaye, kuma yana zuwa ne bisa ɗaukar nauyin Alhaji Abdul Suraja Guga, garkuwar matasa Hausa. To muna godiya sosai da sosai masu fatan alkhairi sakamakon wannan shiri da muke kawowa kai tsaye a nan Funtuwa Online TV.
Masu kallo, kar ku shafa'a, kuna tare da Funtuwa Online TV kai tsaye. Muna kawo muku wannan shiri ne kai tsaye yanzu haka daga garin Funtuwa, inda ake gudanar da zagayen a maulidi wanda mabiya ɗariƙu daban-daban suke gudanarwa, a musulmi mabiya ɗariƙu suke gabatarwa gudanarwa a kowace shekara ta musulunci a cikin watan Rabi'u Awwal. Kuma ga shiri nan dai kai tsaye na ci gaba da zuwa muku. Muna fatan kuna jin daɗin da muke kawowa kai tsaye. Kuma wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri shine Alhaji Abdul Suraja Guga, garkuwar matasan Hausa. Muna godiya sosai ga masu kallon mu da suka kasance da mu yanzu haka kai tsaye a wannan kafa. A fatan kuna jin daɗin yadda muke kawo muku shirye-shiryen nan.
Idan yaro zai kwanta bacci, yaro ɗauki hayaki yau ne gobe dai jibi ɗaya. Idan yaron na ke ƙara fitsarin kwance, Allah ka mai da fitsarin kwancen amana ta.
To alhamdulillahi, masu kallo, kar ku shafa'a, kuna tare da Funtuwa Online TV, inda muke kawo muku a yadda ake gudanar da zagayen gari kai tsaye daga garin Funtuwa, wanda aka saba gudanarwa a kowane watan Rabi, wanda ɗariƙu daban-daban ke gudanarwa, wanda suka ce suna yi don tunawa da zuwan fiyayyen halitta, annabin tsira Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna fatan masu kallon mu na jin daɗin yadda muke kawo a wannan shiri kai tsaye. To masu kallo, kar ku shafa'a, kuna tare da Funtuwa Online TV kai tsaye, inda muke kawo muku a shiri kai tsaye dangane da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan ɗariƙu daban-daban ke gudanarwa a yau don tunawa da murnar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da mu. Dan daraja Allah, na ce maka gani nan sama, kana daidai rawun. To ka je daidai tsakiyar rawun ka kallo wannan sola inda aka ɗora tankin sama. To ina sama, ina sama. Alƙur'an ina sama. Can sama wurin tankin. Wala so! Wala so! To masu kallo, kar ku shafa'a, kan tsaye muna kawo muku wannan shiri daga Funtuwa Online TV. Kuma wannan shiri na zuwa muku ne a bisa ɗaukar nauyin Alhaji Abdul Suraja Guga, garkuwar matasan Hausa, a wannan tasha mai albarka ta Funtuwa Online TV, wanda ake gudanar da bikin zagayen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ƙungiyoyin ɗariƙu daban-daban ke gudanar suka saba gudanarwa a kowace shekara, wanda yanzu haka gashi ana gudanar da shi a garin Funtuwa. To muna fatan masu kallon mu na jin daɗin yadda muke kawo wannan shiri. To yanzu haka kai tsaye kamar yadda kuke kalla, ga al'amura nan na ci gaba da gudana kai tsaye na a zagayen bikin samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ke gudana yanzu haka a garin Funtuwa. Kuma alhamdulillahi komai na tafiya a cikin kwanciyar hankali kamar yadda aka tsara. To masu kallo, kar ku shafa'a, kuna tare da Funtuwa Online TV, kuma muna kawo muku wannan shiri ne kai tsaye daga nan Funtuwa Online TV na zagayen maulidin fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ɗariƙu daban-daban suke gudanarwa yanzu haka a garin Funtuwa kamar yadda kuke kalla. To kar ku shafa'a, shirin na zuwa muku ne bisa ɗaukar nauyin shugaban gidauniyar Guga Global Foundation, Alhaji Abdul Suraja Guga, garkuwar matasan Hausa. Kuma kamar yadda kuke kalla dai, ga shiri nan na zuwa muku cikin kwanciyar hankali. Zagaye na gudana kamar yadda aka tsara, wanda bangarori daban-daban na ɗariƙu mabiya musulunci ke gudanar da wannan zagaye wanda aka saba yi a kowane watan Rabi'u Awwal na kowace shekarar musulunci. So muna fatan masu kallo na jin daɗin yadda muke kawo wannan shiri a kai tsaye. To kar ku shafa'a, Funtuwa Online TV ke kawo shirin nan kai tsaye wanda ke gudana, wanda ke zuwa kai tsaye. Shiri ne wanda kamar yadda aka saba zagaye ne na maulidi da ake gudanarwa a garin Funtuwa, wanda musulmi mabiya ɗariƙu daban-daban suka saba kawowa. Kuma yanzu haka kai tsaye muna tare da abokin aiki Abubakar Suleiman Gwaloso, wanda zai mana shi ma ɗan bayani kai tsaye a wannan tasha. Bismillah, Malam Abubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani, zagayen gari ne na garin Funtuwa da kewaye da ma wasu ƙauyuka da dama wanda suka keɓanci Funtuwai da ma sauran gurare. To ai a yau kuna tare da mu, muna kawo muku ɗauke-ɗauke na yadda ake gudanar da ayyukan. Kada ku manta dai kuna tare da tashar Funtuwa Online TV, wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shine Abdulkadir Guga Jabar, Abdul Jabbar Guga Foundation.
To masu kallo, assalamu alaikum. Kai tsaye kuna kallon mu ne daga nan Funtuwa Online TV, kuma wannan shiri na zuwa muku ne kai tsaye daga Funtuwa na gudanar zagayen maulidi domin tunawa da samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan shiri na zuwa muku ne bisa ɗaukar nauyin shugaban ko in ce matashin nan Alhaji Abdul Suraja Guga, garkuwar matasa Hausa. Muna fatan masu kallon mu za su ci gaba da kasancewa da yadda muke kawo wannan shiri kai tsaye. Muna fatan kuma kuna jin daɗin yadda muke kawo wannan shiri kai tsaye. Mun gode sosai, ku ci gaba da kalla kai tsaye. Za mu abin da ya sawwaka. Bari mai da ku zuwa ga abokin aiki na Abubakar Suleiman Gwalosu, wanda za ku ci gaba da kasancewa da shi zuwa wani lokaci. A Malam Abubakar, gare ka.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan ita ce rana ta zagayen garin Funtuwa da kewayenta. Kamar yadda kuka gani, abokin aiki na fara gabatarwa tun kafin na zo, shine nan ainihin tsakiyar garin Funtuwa kenan, Rawul na kusa da Police MTD kenan, area commander. Yau ce ranar zagayen garin Funtuwa. Kamar yadda kuka gani, za ku ga mutane daban-daban, ƙungiya-ƙungiya. Hakan na nufin cewa kowace makaranta za ta taho da ɗalibanta da malamanta, su taho suna zagaye, suna farin ciki, suna nuna farin cikinsu da tunowa da ranar da aka yi fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da fatan za ku kasance da mu daga yanzu har zuwa lokacin da za a tashi. Da fatan Allah ya sa a yi lafiya kuma a ƙare lafiya. Kamar yadda za ku gani, za ku ga wasu sun sawo uniform, wasu kuma za ka ga sun yi anko. Hakan na nufin makaranta ɗaya ne, amma abin da ya bambanta, wasu sun yi anko, wasu kuma haka za su wanko kayan makarantar su sa. Wasu ma ba ma 'yan makarantar ba ne, kawai 'yan gari ne, su ma suna murna sun zo su kalla. Kowa ya aje aikin shi da sana'arsa da gidansa da komi nashi, ya taho domin ya kalli wannan zagaye na tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakan na nuna cewa farin ciki ne ga dukkan al'umma. Kar ku manta kuna tare da tashar mu, wato channel ɗinmu na Funtuwa Online TV. Yawwa. Yau kamar da yadda kuka sani cewa muna aiki tare da abokin aiki na, wato Nura Haruna Mai Karfe. Bari in ƙara haɗa ku da shi domin ku ƙara jin albarkacin bakinsu.
A to masu kallo, kar ku shafa a dai, kamar yadda abokin aiki na ya gama jawabi, sunana Nura Haruna Mai Karfe, kuma muna kawo wannan shiri ne kai tsaye daga garin Funtuwa. Shiri ne da ke gudana a zagaye da ke gudana ƙarƙashin a ƙungiyoyin ɗariƙu daban-daban na garin Funtuwa domin nuna murna da samuwar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai wannan zagaye, kamar yadda kuke gani, a ɗariƙun nan sun saba gudanar da shi a kowace shekara a watan Rabi'ul Awwal, kuma ga shiri nan na tafiya kamar yadda aka saba. So Malam Abubakar, abokin aiki na, kuma shi ma daga ɓangaren a ɗariƙan nan yake. To Malam Abubakar, ya za ka bayyana mana yau wannan rana?
Wannan hakika rana ce ta farin ciki ga dukkan al'umma baki ɗaya, ba ma iya Funtuwa ba ma, har kewayenta da ƙasa baki ɗaya. Saboda mai rana ce wadda aka yi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wata mai girma, rana mai girma, don haka dole wani kowane musulmi ya nuna farin cikin shi.
To duba da yadda aka saba gudanar da shi wannan a zagaye na maulidin fiye halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ɗari'u daban-daban suka haɗu suke gudanarwa, shin ya kace ganin bambanci na sauran shekaru da aka wuto baya zuwa wannan shekarar da muke ciki yanzu?
To hakika ana samun bambanci sosai, ba ma kaɗan ba, ta yadda za ka diba ka ga tun daga lokacin da aka ce an fara shi, kowane shekara yana karuwa ne ba raguwa ba. Saboda mai an samu mutane a wannan shekarar, to shekara mai zuwa ana samun ninkin ba ninkin ɗinsu. Don haka ana nuna cewa ne har yanzu ana ƙara samun masu farin ciki, masoya kenan. Kaga dole a godiya da hakan, ana samun masoya sosai.
To masha Allahu, masu kallon mu, kar ku shafa'a dai, kuna tare da Funtuwa Online TV wadda ke kawo muku shiri kai tsaye akan wannan zagayen maulidi da ɗariƙu daban-daban suka shirya, wanda suke yi don tunawa da samuwar fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci a Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kuma yanzu haka gashi nan komi na tafiya kamar yadda aka tsara. Ga ɗalibai nan daban-daban daga makarantu daban-daban na ciki da wajen garin Funtuwa suna gudanar da wannan zagaye. Idan kuma za mu duba daban-daban, za mu ga cewa ga ɗalibai nan wasu sun yi a Anko na sun sanya kayan makarantarsu, wasu kuma sun yi ɗinki na shaddoji, wasu kuma sun yi shiga kala-kala domin wannan rana. To masu kallo, kar ku shafa'a, sunana Nura Haruna Mai Karfe, kuma shugaban gudanarwa na wannan kafa ta Funtua Online TV. Kamar yadda kuke kalla, muna kawo muku wannan shiri ne kai tsaye a Funtua Online TV, wanda ake zagayen gari a garin Funtuwa, wanda ɗariƙu daban-daban suke shiryawa domin tunawa da haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka saba yi a kowace shekara a watan Rabi'u Awwal. Kuma ga dai abu nan na gudana yanda aka saba. Shugaban gidauniyar Guga Global Foundation, Alhaji Abduljabar Raja Guga, garkuwar matasan Hausa, shine ya ɗauki nauyin kawo wannan shiri, kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allahu. Bari mu maida ku a bakin yanda abin ke gudana. Muna fatan za ku ci gaba da jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta Funtua Online TV a koda yaushe. Muna godiya sosai, godiya sosai ta musamman ga al'umma daban-daban da suke kallon mu daga sassa daban-daban na duniya. Muna miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi. Muna kallon irin comment da kuke yi duka, Allah saka muku da alkhairi. Kuma alhamdulillahi, komai na tafiya a yadda aka tsara bisa tsari. A Funtua Online TV ita ce ke kawo wannan shiri kai tsaye. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Za mu ɗan takaita surutun mu haka, ku ci gaba da kallo. Mun gode sosai. A koda yaushe muna muku fatan alkhairi da kuke kasancewa da wannan kafa, kuma muna dakon sakonninku ko shawarwarinku ko ra'ayoyinku akan irin yadda muke kawo muku shirye-shirye, musamman abin da ya shafi kawo sallar Idi kai tsaye da irin wannan zagaye na Maulidi da ma karatuttukan musulunci na bangarori daban-daban, tun daga kan Izala har zuwa ɗariƙa, da muke kawo muku bisa ɗaukar nauyin wasu bayan Allah. Muna fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Mun gode sosai. Suna na Nura Haruna Mai Karfe, shugaban gudanarwa na wannan tasha, wanda da ni ne ake kawo muku wannan shiri tare da abokin aiki na Abubakar Suleiman Gwaloso. Muna godiya sosai ga al'umma daban-daban da suke kasancewa da mu kai tsaye a daga sassa daban-daban na duniya. Mun gode sosai. Na Nura Haruna Mai Karfe. To masu kallo, kar ku shafa'a, kuna tare da Funtuwa Online TV a cikin wannan shiri da muke kawo muku kai tsaye na zagayen Maulidi, wanda aka saba gudanarwa duk shekara, wanda ɗariƙu daban-daban ke gudanarwa domin tunawa da samuwar fiyayyen halitta Annabi Rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda 'yan ɗariƙun suka tsara. So al'umma waɗanda suke ƙoƙarin ganin an yi wannan taro an kammala lafiya, musamman jami'an tsaro da sauran jami'an kiwon lafiya da sauran dukkan jami'ai da suke taimakawa wannan shiri ke zuwa muku kai tsaye. Kuma alhamdulillahi, komai na gudana kai tsaye yadda ya kamata. To gashi, bari maida ku tare gurin abokin aiki na, zai ci gaba da muku bayani.
Alhamdulillahi, mun gode, mun gode da bibiyar mu yadda kuke a shafukan mu na abun nan. Kamar yadda kuka sani, wannan zagaye ne na Maulidi na tunawa da ranar da aka haifi fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muna godiya sosai kamar yadda mutanen gari, musamman matasa da dattawa da yara da ƙanana, yadda suka ba mu haɗin kai sosai sosai. Komi ana yin shi cikin lafiya, babu wani husuma, ba komai, kuma ana yi cikin ƙoshin lafiya. Kuma muna ƙara godiya ga jami'an tsaro wanda suka baya mu, suna ba mu tsaro, suna ba da kariya yadda ake Don a samu a ga an gudanar da wannan abun cikin yadda Allah, don a samu a ga an gudanar da wannan abun lafiya, a yi shi lafiya, a tashi lafiya. Saboda haka mun gode, mun gode sosai, musamman 'yan agaji da 'yan sanda haka da dai sauran kamar su civil defense da dai sauran haka dai mutane. Mun gode kuma sosai sosai. Kamar yadda kuka sani, wannan zagayen gari ne na cikin garin Funtuwa da ma kewayen ta baki ɗaya. Kuma muna godiya sosai sosai. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu albarkarsa, kuma Allah ya ƙara maimaita mana. Allah ya sa a yi shi na shekarun na maimaita shi muna da rai. Mun gode sosai. Zan maida ku ga ɗayan abokin aiki na, wato Nura Haruna Mai Karfe.
So masu kallo, kar ku shafa, kuna tare da Funtuwa Online TV. Kuma duk wanda ba su yi like ba na wannan shafinmu na Facebook, suna iya yin like ko su bi mu a shafinmu na Instagram da YouTube, musamman YouTube. Ku je ku subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen da muke kawowa a koda yaushe, musamman sauran karatuttukan musulunci na ɓangarorin addinai daban-daban waɗanda bayan Allah ke ɗaukar nauyi. Kuma ƙofa a buɗe take ga duk mai buƙatar ɗaukar nauyin kawo wani shiri a wannan tasha, musamman daga Katsina zuwa nan gewayen garin Funtuwa. A insha Allah ƙofar ma a buɗe take domin ku ɗauki nauyin kawo yadda muke kawo shirye-shirye kai tsaye. Kuma gashi nan dai ana ci gaba da gudanar da wannan zagaye a kamar yadda kuke kalla. A zagaye ne na maulidi da ake gudanarwa yanzu haka a garin Funtuwa, wanda aka saba gudanarwa a kowane a watan Rabi'u Awwal na kowace shekarar musulunci. Gashi nan komai na gudana a tsare kamar yadda kuke kalla, kuma alhamdulillahi komai na tafiya cikin tsari. Zan sake maida ku ga abokin aiki na Abubakar Suleiman. A Mala Abubakar Suleiman, to ga dai abubuwa na tafiya, ga kuma ɗalibai na ci gaba da shiga da sa kaya, sun sa kaya sababbi da sauransu. Me kake ganin yana ƙara jawo hankalin mutane akan wannan?
Ni abin da nake gani wanda yana ƙara jawo hankali mutane a nan gurin shine, za ka samu wani yaron gashi dai ranar sallah ne yana nuna farin cikin shi sosai, amma ni dai ban taɓa ganin yadda yara suke ɗauki ba da murna da ya ma ake cewa farin cikin su kamar irin na wannan rana. Musamman yaro ko ba a yi mai ɗinki ba, ko an mai ɗinki ko ba a yi mai ba, shi dai burin shi ya zo gurin da ake taron, ko a zo da shi ko ba a zo da shi ba, burin shi dai ya zo gurin. To saboda haka ne zaka ga yara kowanne ba magana wani abin nan, yaro kowanne duk wanda ka diba fuskar shi zaka ga farin ciki ne da fara'a da annashuwa.
To masha Allahu, Abubakar Suleiman Gwaloso, a ɗaya daga cikin abokan aiki. Kuma muna fatan dai masu kallon mu ba su shafa'a ba. Shirin nan na zuwa muku ne daga Funtuwa Online TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter da Instagram. Za ku iya subscribing na tashar Funtuwa Online TV a shafinmu na YouTube, kuma za ku iya following ko liking na wannan shafinmu na Facebook. To muna godiya sosai. Ku ci gaba da kasancewa da mu kai tsaye, muna godiya sosai. Shirin na zuwa muku ne bisa ɗaukar nauyin Alhaji Abdul Jabbar Suraja Guga, garkuwar matasan Hausa. Mun gode sosai.
Yawwa, ku shirya da za ka ana yanzu haka muna tsakiyar Kagawo.
Alhamdulillahi, muna godiya, muna godiya sosai, musamman waɗanda suke kallon mu yanzu haka kuma suna nuna murnar su, suna turo mana saƙonni. Muna ganin sakonnin ku, muna godiya. Kuma sannan muna ba da haƙuri ga wanda ya turo sako ko ba a samu buɗa shi ba, amma dai mun gani kuma muna godiya sosai. Allah taimaka, mun gode. Kamar yadda kuka sani dai, yadda muka ga muku cewa nan garin Funtuwa ne ana zagayen Maulidi a yau. Sannan Funtuwan ne gaba ɗayan ta kacokan ɗinta da kuma kewaye, ma'ana da wasu ƙauyuka da dama na kusa da ita. To har yau ku manta kuna tare da mu ne Allah da za mu ci gaba da kawo muku daga wannan shirin tun daga lokacin da aka fara har lokacin a gama shi. Kuma muna ƙara godiya sosai, musamman al'umma da suka ba da haɗin kai cewa eh lallai ana gudanar da wannan abin cikin lami lafiya, kuma muna fatan Allah sa a yi shi lafiya a gama lafiya, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna ƙara godiya musamman da waɗanda suke ɗaukar nauyin waɗannan shirin suke turowa. Allah saka musu da alkhairi, suka wanda muka kira sunansu da wanda ma bamu kira sunansu ba, muna godiya sosai. Har yanzu muna nan, mu ne tare, muna tare da ku, kuma muna godiya, muna jin ra'ayoyinku. Zan maida ku da ɗaya daga cikin abokin aiki na, wato Nura Haruna Mai Ƙarfi.
Kai kai, da Allah ku daina mana motsa motsa mana. To masu kallo, ku gafarce mu dai, gashi nan muna ci gaba da kawo wannan shiri kai tsaye. Kamar yadda muka shaida muku a farkon shirin, shirin na zuwa ne bisa ɗaukar nauyin Alhaji Abdul Suraja Guga, garkuwar matasan Hausa, wanda ya ɗauki nauyin kawo wannan shiri kai tsaye. Idan ba ku manta ba, ko a idin sallah karama da babba, Alhaji Abdul Suraja Guga ya ɗauki nauyin kawo muku yadda ya sallar idi ta gudana kai tsaye, wanda muka kawo muku daga masallacin Filin Aya da ke kusa da bankin Unity da ke garin Funtuwa. To a yau ma gashi za a yi maulidi, ana zagayen maulidi, kuma alhamdulillah Alhaji Abdul Suraja Guga ya sake ɗaukar nauyin kawo wannan shiri. Muna fatan kuna jin daɗin yadda muke kawo wannan shiri. So za mu ɗan dakata daga nan a yanzu haka, nan da minti 10 za mu sake dawowa, insha Allahu, mu ci gaba da kawo muku wannan shiri. Masu kallo, da fatan za ku sake kasancewa da mu insha Allahu ba daɗewa ba. Sai ku gafarce mu, insha Allahu za mu kawo muku, za mu ɗan datsa shirin na 'yan mintuna, amma Allah da nan da nan ba daɗewa ba za mu dawo. Mun gode sosai. Kuna tare da mu, kar ku shafa'a, Nura Haruna Mai Ƙarfe tare da Abubakar Suleiman Gwaloso. Malam Abubakar Suleiman tare da ni, barkanka dai.
Barka dai.
To za mu sake zuwa mu dawo. Me za ka ce masu sauraron mu?
Ma saurare, ina cewa kar dai ku gaji, ku jira mu, muna nan dawa nan da minti 10 kacal domin gudanar da ayyukan da muka ɗauka a kanku, domin me mu gudanar da shi yadda za ku ji daɗin shi, mu ma mu ji daɗi.
To kafin mu a ka ƙarshen shirin, za mu ɗan dakata mu daga a ɓangaren a cikin garin Funtuwa ta hanyar Zaria Road. Za mu iya cewa ga su nan a dubban mutane ne ke ci gaba da tuɗaɗa domin a kasancewa a wannan wuri. Gashi nan kamar yadda kuke kalla dai.
Malam Nura, na ga jama'an sosai sosai, kamar ba za su kare ba.
To alhamdulillah, ka san da yake aka ce jama'a ne Allah ya yi su masu yawan gaske, kuma wasu da yake mutane da yawa daga sassa daban-daban na karamar hukumar Funtuwa ne ga shi masu shiga sahun masu wannan murna ta samu rufe halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗariƙu daban-daban ke gudanarwa a sassa daban-daban na duniya, ciki har da garin Funtuwa. Ga kuma zagayen na ci gaba da gudana.
To lalle Malam Nura, lalle na ga jama'a sosai sosai, kuma kowanne ya zo ne domin taya yan uwa masoya farin ciki. Ku kasance da mu, muna tare da ku, mu ne naku daga tashar Funtuwa Online TV.
Tare da ni Nura Haruna Mai Ƙarfe.